Malam Babandi mai tara tarzoma ko yanzu an daina?
Yanayi ne na fim, sai mutum ya zo gaban mu zai gane ba hakan ma muke ba.
Kawai dai yanayin aiki ne, dai mutum jarumi ne, ya kamata a ce duk wani role da aka bashi ya hau ya zauna tamkar halayyarsa.
Gaskiya ne.
To misali yanzu za ka kai shekara nawa kana wannan harka ta Kannywood? Idan ka gaya mana shekarun da kai kana yi, kuma ka gaya mana nasarar da ka samu, wani abu jinjina wanda ka samu a sanadiyar wannan harka ta fim.
To alhamdulillah, na gode ƙwarai da gaske, na gode wa Allah. Kuma zan ci gaba da gode wa Allah a irin baiwar da Allah ya mun da nasibin da duk ya bani. Na gode masa, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma ina daɗa godiya ne masoya na dai, ba zan daɗa daina gode muku ba gaskiya. Saboda ni ku ne ƙwarin ƙarfin gwiwa ta wallahi. Dan ni in ba ku wallahi babu ni.
Gaskiya ne.
To gaskiya na to ba zan ce na kwana biyu, tunda dai gaskiya akwai wanda sun taka ni ma sun fi ni gaskiya dai, amma gashi Allah ya zo ya ɗaukaka ni, na yi suna, amma ban wai ba wani abu, ban samu wani abun da ake tunani ba. Na kai shekara 7 zuwa 8 na harkar fim, har wahala ta da komai da dai ɗan sanin da aka yi mun, zan kai shekara 8. Sannan irin nasarar da Allah ya bani, Allah ya bani masoya, Allah ya bani masoya, ya ban masoya, wannan shine babbar riba ta. Kuma ina ci gaba da zama da iyayena alhamdulillah, lafiya ƙalau. Ina da ƴan uwana da yayyuna sosai alhamdulillah, ina zama da su lafiya. Kuma ɗan abun da na samu dai da bai taka kara ya karya ba, nakan taimaki gidanmu. In Allah ya taimaki ya ban iko, nakan taimaki na waje. Iya wannan abun ni da Allah ya mun, alhamdulillah, na gode wa Allah, na gode wa Allah ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara ɗaukaka mu, ya taimaki dukkan wanda yake nema abunsa ta ɓangaren alkhairi.
Amin.
To ni iya wannan abun ma da Allah ya mun, gaskiya na gode mar, kuma ya bani nasara sosai. Masoya na su ne nasara ta gaskiya a cikin wannan harka. To alhamdulillah.
A cikin shirin Kwana 90, role ɗin da ka ɗauka na ɗan bangan siyasa, shin kai ka zaɓe shi ne saboda ka iya wannan role ɗin, ko kuwa a'a cancanta ce yasa aka ce kai ya kamata a kira ka zo kai wannan role ɗin? To ya abin yake?
Gaskiya komai rabo ne. Saboda duk abin da Allah ya rubuta ma hakan ne zai faru. Ni dai abin da yake faruwa shine an kira ni a Kwana 90, an ce min na zo na fito a ɓangaren tela. Iya scene ɗin tela kawai zan yi. Ƙwaya ɗaya. To da na zo yanayin performance ina misali,
Yanayin jajircewa da kai abu kamar gaske, kai ƙoƙari a scene ɗin.
Yawwa, yanayin jajircewa da na yi. To shine ba ni damar cewar suka ga to ah wannan me zai hana a ƙara masa nasa ne, saboda mun ga ya dage yayi abin da ake so.
Ya bar telan ya fita kwata-kwata ya yi masa gida.
To na gode wa marubutan, kuma marubutan nan gaskiya sun mutunta mu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka shugaban marubutan ita kanta ma, Ubangiji Allah ya sa ta gama lafiya, Allah ya ƙara raya zuri'arta, kuma Allah ya sa ta rabu da kowa lafiya, har dukkan su marubutan gaba ɗaya.
Amin.
Haka Arewa 24 gaskiya sun taimaka, Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da yake faruwa, ni gaskiya kowanne role zan iya ma. Ban yabi kaina ba alhamdulillah. Saboda na ina har a tsoho ina fitowa, duk wanda yake kallon comedy na, idan na sa kayan tsofaffi zan fito ma a tsoho tukub. Wani ma zai ce Ibro ne, wani zai ce ba Ibro ba ne, wani zai ce gashi, amma murya ce
Wani ya ce ɗansa ne, wani gashi nan.
Ni ba ɗansa ba ne, amma murya ce take bambanta dai za a gane cewa wannan ba murya Ibro bace. To idan na fito kuma a ɗan daba, wani ya kalla ce kai wannan ba mutunci zai yi ba, waye kaza kaza, duk dai gashi duk yanda ta kaya ne. To alhamdulillah, ni wannan damar Allah ya bani ita, kuma na gode masa ƙwarai da gaske.
To misali, ya kake da masoyanka a hanya in ka haɗu da su? Kana tsayawa ka ba su lokacinka ku gaisa fiye da inda kowa yake tunani, ko kuwa a'a baka wa bawa masoyanka dama?
Da zai sa na ƙi sauraron masoyana abu ne guda biyu ko uku ko huɗu, abu ne ba zai wuce huɗu ba. Na farko, a ce a cikin jirgi nake tafiya, masoyana suna ƙasa. Idan sun ƙwallon kira ba zan ji ba, to ba zan san suna yi ba. Na farko kenan.
Gaskiya ne.
Na biyu, a mota nake, ana gudu da ni, na zo zan gifta wani garin, ko da wani ya ƙwallon kira, ni ba ni da mota gaskiya, Allah bai hore mu ba tukuna alhamdulillah, amma ina fata a ce ina mota ana tafiya da ni, direban na san ba zai tsaya dan na gaida masoyana ba, zan iya ɓata min lokaci. Na biyu, sai dai in a mota nake ta haya, ba ni da tawa. An zo za a wuce, suna ɗago min hannu, zan ɗaga musu na gani, shine zan ce ko in ban sani ba ba zan iya kula su ba, ko kuma ina bacci, ko kuma mutuwa, wannan ba ni da ikon da zan yi magana. Amma mutuƙar a ƙasa nake, na rantse da girman Allah sai na tsaya na gaida masoyana, na tafa da su, na gaisa sosai, saboda su ne riba ta yau, in ba su babu ni.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne.
Kuma masoya su ne suke sa kai form, su ne suke sa kai form.
Su ne wallahi yanzu suka ce kai ne, kai ne.
Yawwa, idan kai ne yanzu, Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana nasara, Allah ya ƙara mana masoya. Yanzu ka ɗauki irin Sadiq Sani Sadiq, irin Ali Nuhu, irin su Adamu Zango, duk wannan abubuwan da kaga suna yi, masoya ne suke kai su.
Wallahi haka ne.
Kuma da wulaƙanta masoyan suke, wallahi tallahi babu inda
Tun yaushe fiyat masoyan sun gudu.
Yanzu a ɗauki mawaƙa, a mawaƙa ka ɗauki irin su Ado Gwanja. Ado Gwanja ko hancinka da majina zai ci abinci da kai.
Wallahi.
Ɗaya kenan. Ka ɗauki irin su Nura Inuwa, irin su Usaini Danko, duk wannan ka ɗauko irin wayannan, irin su Umar, duk zaka ga babu girman kai a cikin zuciyarsu, saboda sun san masoyan su ne ribarsu.
Wallahi.
Su ne fom ɗinka, kuma su ne da fom ɗinka. Ma'ana in suka janye ma, to kayi da fom. In suka kanka kana fom.
Kana so ka ce dai da ba za su ma mawaƙa suke taka rawa ke.
Duk masoyi zai waƙe gwangwani ne, hauka ake. Allah wallahi masoyi zai yana to a yanzu Shata ba masoya ne suka kai shi ba?
Wallahi.
Masu ƙarfin masoya ne isa fa waƙe bushiya, ya waƙe zabuwa, ya waƙe waye, duk akan masoyansa ne suka sama ƙarfin gwiwa wannan abu.
Gaskiya ne.
A'a, to mu masoyan mu muna ci gaba da gode musu gaskiya, ba za mu daina ba matuƙa sosai wallahi. Ni masoya na duk inda suke, wallahi tallahi nawa ne, su ne riba ta matuƙa. Ba zan daina yadda ku ba, zan yadda ku wallahi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah. To misali yanzu ka san aka ce masoya duk inda suke ra'ayi ne abin. Yanzu idan wani masoyinka ko wata masoyiyarka tana so ta yi maka wata kyauta, wanne abu ka fi so a yi maka kyautarsa?
To alhamdulillah, na gode masoyana.